Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Yan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha ta mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, da hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Sunana Mustapha Musa, ni ne mallakin wannan channel. So kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo shine yadda za ka kare kanka daga airtime scammers. So ma'ana wannan bidiyo na waɗanda suke da VTU website ne ko kuma waɗanda suke VTU business. Kamar yadda kuka sani a kwanan baya, kuma in ce har yanzu, mutane suna fama da irin wannan matsalar wanda kana aiki da VTU website ɗinka lafiya ƙalau, haka kawai za a waye gari sai ka ga users ɗinka suna complain an shiga account ɗinsu an sayi kati, ko kuma an shiga cikin admin dashboard naka an yi funding wani wallet, an shiga an sayi kati. So a wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyin da za ku bi domin kare website ɗinku daga samun irin wannan matsalar. Da farko dai shine za ka fara shiga a cikin cPanel naka, ko in ce da farkon matsalar abin da za ka fara shawo kan shi shine a admin dashboard naka. Kamar yadda kuka sani, admin dashboard, default link na admin dashboard shine /admin. So mafi yawancin website duka zaka gani /admin, ko kuma in ce default folder na script na VTU website yana zuwa ne admin. So shine hanya ta farko da zaka bi ka kace duk wani wanda zai fara kirdada admin dashboard naka, so ya kasance ka datse hanyar da zai samu ya yi guessing na admin dashboard naka, balle ya fara ƙoƙarin yadda zai yi guessing password ɗinka ko ya shiga wannan. So abu na farko da zaka yi shine ka shiga cikin cPanel naka. Kamar yadda zaka gani, idan ka shiga cikin cPanel naka, ka shiga file manager, ka shiga public_html, zaka samu folder wanda aka rubuta ma admin idan website ɗinka /admin ne. So abin da zaka yi shine, na farko, wannan folder da aka rubuta ma admin sai ka yi rename ɗinta, ka sa wani favorite name da kake so wanda zai dinga redirecting ɗinka zuwa admin. Misali kana mamustopop/admin, mamustopop.com/admin ya kasance shine admin dashboard naka. So wannan admin folder ɗin sai ka yi rename ɗinta kamar haka, sai ka sa wani favorite name naka, misali ka sa /topoff ko /musti. To kaga wannan duk wanda ya zo wannan sunan naka kawai kai ka san da shi. To kaga ba wanda ya san link ɗin da zai redirecting ɗin mutum zuwa admin naka in ba kai ba. So wannan shine hanya ta farko da zaka datse a admin naka wanda ba wanda zai iya guessing na admin dashboard naka. So in ba wanda yake da ƙila cPanel login naka wanda ya san secret naka ba. So wannan shine hanya ta farko wanda zaka bi. Sai kuma abu na biyu wanda zaka yi shine ka shiga a duka a cikin cPanel naka, zaka koma ka shiga phpMyAdmin. Idan ka shiga phpMyAdmin, zaka ga wani folder da aka rubuta ma system. Firstly, idan ka shiga phpMyAdmin, zaka shiga database naka wanda ka buɗe. Idan ka shiga database naka, zaka ga wani folder da aka rubuta ma system user. So wannan folder shi zaka shiga. Idan ka shiga wannan option ɗin, zaka ga inda zaka canza password naka na admin, sai ka canza wannan password, ka sa password, strong password, very strong password, wanda shi ma ka san ba wanda zai iya guessing nashi in ba kai ba. Bancin ka gama wannan, so shine abu na biyu kenan. Sai kuma abu na uku, zaka koma a cikin admin dashboard naka. Idan ka shiga admin dashboard naka kamar yadda zaka gani kamar haka, zaka ga admin dashboard wannan na Top Up Mai Script, zaka ga yana da multiple API option. So misali zaka ga akwai option kusan guda uku. So for example, a ce zaka yi amfani da option guda biyu, zaka dinga amfani da API guda biyu. Kamar misali a ce kana amfani da N3T Data, Maska WhatsApp. So ya kasance duka API ɗin nan guda biyu ka yi connecting nasu. Misali a ce N3T Data kana sayan data gurin su, so Maska WhatsApp ya kasance kana sayan kati gurin su. Abin da dai ake so a nan shine ya kasance inda kake saran kati daban, inda kake sayan airtime daban, inda kake sayan data daban. So me yasa za ka yi haka? Dalilin da yasa za ka yi haka, so waɗannan airtime scammers ɗin ba abin da suke sai in ba kati ba. So ko da a ce maybe an shiga cikin website ɗinka, so kaga inda kati ba yawan sayan kati ake ba, data ake yawan saye. To kaga kuɗin da zaka sa a cikin API inda kake sayan kati ba wasu kuɗi ne masu yawa ba. Saboda haka ina sa ran ba kamin ba wani hasara za a yi ma mai yawa ba. Balle ma in dai ka bi wannan tsarin, insha Allah ba za a samu access da admin dashboard naka ba. So bancin wannan kuma za ka shiga a website setting. Idan ka shiga site setting ka duba, za ka ga akwai minimum airtime purchase da maximum airtime purchase. Shi ma sai ka saita shi kamar haka: minimum 50 naira, maximum 500 ko 400. Kada dai ya kai 1000, tunda already ba sayan kati ake da yawa cikin VTU website ba. So waɗannan hanyoyin idan ka bi su duka ka saita su irin haka, so insha Allahu ina sa ran, ina tunanin ba za a dinga samun irin wannan matsalan ta shiga da ake ana scamming naka ba. Sai kuma abu na huɗu, ko in ce abu na huɗu shine Idan script naka tsohon script ne, akwai wani script mai Create Naija ko in ce mai College Hub. So idan script ɗinka tsohon script ne, ka tabbatar da ka canza script, saboda me? Ana condemning na cewa wannan script an riga an yi hacking nashi. Duk wanda yake amfani da shi anytime zai iya ganin an shiga an yi mai kutse, an sayi airtime cikin website ɗin shi ko wani abu. So insha Allah duk wanda yake so updated script zai iya magana, kuma a zan ma next video zan yi bayani akan yadda za a yi amfani da wannan sabon script ɗin, yadda za ka installing. So mun gode sosai da kasancewa da mu. Ina roƙonka idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana liking, kuma ka yi comment, kuma ka yi sharing domin yan uwa su amfana. Haka kuma idan baka yi mana subscribe ba, ka yi mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode, mu haɗu a bidiyo.